Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu a wannan zaure mai albarka, Allah ya saka muku da alkhairi, kowa Allah ya sa ƙarshen rayuwarsa ya kyau. A mun ƙara dawowa don karatuttuka waɗanda muke gabatar da su dangane da abin da ya shafi ɗabi'a ta harafi. Wato harafi ina nuna muku kullum wato abu ne mai muhimmanci, kuma abu ne mai fa'ida, kuma abu ne wanda ake samun ijaba a kan shi cikin ƙanƙanin lokaci. Musamman almajirai ‘yan uwa masu karatun falaki, in ka iya saita harafi akan munzila, to wallahi akwai abin da in ka roƙa wani lokacin, wallahi wata buƙatar ma in ta kusa ce kan ka tashi za ka ga Allah zai iya biya maka ita cikin gaggawa. To saboda haka harafin nan muna ta faɗakarwa akan shi, a tsaya a san shi. Idan ka fahimce shi a cikin wahalar rayuwarka 100, za ka samu sauƙin 70. Sai duk ɗan adam ɗin da ka haɗu da shi a duniya ka san ya za ka zauna da shi. Ba wai kuɗi ne yake nuna mutum shiryayye ba ne, ba karatu ke sa mutum ya zama shiryayye ba. A'a, ita shiriya tana tasowa daga gida ne, ma'ana daga gurin mahaifa ake fara samun ta zuwa gurin malamai. To da farko dai wannan haruffa da muka ɗauko, kada mu tafi wani dogon bayani, a gurguje. Mun ɗauko Khadijatu, sai muka ɗauko Fadimatu. Ka san kowanne a cikin waɗannan sunayen da muka ɗauko ana ɓatawa. Khadija sai suka mai da shi a Hausa sai ake cewa Hadiza. Shi yasa kai da zaka je ka ƙulla ma'amala ta harurrufa, kai da zaka je ka ƙulla wata ma'amala akan harafi, to idan ba suna bai daidai ba to bugu ba zai yi ba, kuma zaka ɓata wa kanka lokaci ne a banza, kuma ka sa mutum ya je ya faɗa ma asara ko ya je ya tafka wani bala'i ko wani abu ya dame shi. Haka dole sai an san haƙƙin harafi sannan za a ɗora shi. Shi ko harafi abu ne wanda kai kanka da kake yi yau da kullum, wani lokaci wani sunan na iya sha'afan maka, balle wanda ko bai mai da hankali kan abun ba. Sai da haka a dinga yi a hankali. In aka haɗa harafi ba daidai ba, ba za a taɓa samun ɗabi'a ta daidai ba. To da muka ɗauko Khadijatu, ana cewa Hadiza, amma ba Hadiza ba ne, asalin sunan a Larabci Khadijatu ne. Sai Fatima, ana cewa Fatima, ana cewa Fati. To duka ba sunanta ba ne, asalin sunanta Fatimatu. Eh, Allah ya ba mu albarkacin masu sunan. To saboda haka Khadija a nan mun ɗauko akan abin da ya shafi kasuwanci. To Hajiya Khadija, sai ki buɗe kunnuwanki ki ji abin da ya kamata tunda ke kika ce a yi a haka. To da farko dai ke turaba ce, kuma turabin nan na gidan goma. Za haka kina da son ɗaukaka, kina da son a girmama ki, kina da son a mutunta ki, kina da son a kimanta ki, kuma kina son ya zamanto kina yawan zama da mutane. To sai dai kuma ɗabi'unki sakamakon turabi ne, kuma a haruffan naki sun kama guda biyar. To sannan kuma ya zama akwai ma'i, akwai tura. Saboda haka in muka zo za mu auna harafi, muka bi shi ɗaya bayan ɗaya, sai mu ce Fatima tana da haruffa guda biyar, tana da haruffa guda huɗu, Khadija tana da haruffa guda biyar. To a nan ba wani guri akwai inda ana duba yawa ne, wani guri ana duba mamazaja ne, wani guri ana duba mutatabi aini ne, wani guri kuma ɗali'i ake dubawa, wani guri itisal. To saboda haka wani guri kuma infisal. To saboda haka a wannan haɗi da aka yi na Fatima, na Khadijatu da Fatima da za a yi kasuwa, to lalle kasuwanci ne wanda shi a asalin kasuwancin zai taru, kuma za a samu kuɗi, kuma za a samu nasara, kuma za a zauna lafiya, kuma hankali zai kwanta. To amma a nan shawarwarin da muke bayarwa dangane da abin da ya shafi Khadijatu ita ce za ta yi haƙuri ta kwantar da hankalinta, ba dan da cewa wai Fati ta fi ta ba, ta kwantar da hankalinta ta bi Fatin a yanda take so, saboda ita burjin a kasuwanci na Fati zai iya fin na Khadija garawa. Saboda me? Ko a rabon da ake yi akwai rabo wanda ake za ga mutum ya fi dacewa da kasuwanci, wannan kuma ya fi dacewa da aikin gwamnati. To irin wannan ne aka yi rahin sa'a, taurarin ka na aikin gwamnati ne, ka je ka matsa sai ka yi kasuwanci sai ka yi ta asara. Ko kuma taurarin ka na aiki ne, baka yi karatu ba ko kuma baka samu aikin da kake so ba, sai ka je ka fara kasuwanci kai ta asara. To komai daki daki ake bin shi. To saboda haka wannan hanyar ita ce ake bi don gano yaya za a yi a samu mafita. To tunda mun gano Khadijatu da Fadimatu kasuwanci zai tafi, amma kuma ɗabi'ar su bata zama kala ɗaya ba. To menene zai rusa ta? Za a sami yawan fushi daga wurin Fatin, za a sami saurin hassala daga wurin Fatin.
Za a sami yawan rashin fahimta daga wurin Fatin, kuma za a samu son gaggawa, ya za a yi a dinga yawan kasa riba ko yawan ƙididdiga kan abin da ya kawo. A nan kuma ita Fati kuma ita kuma Khadija ba ta da irin waɗannan, amma su masu suna wani lokaci suna da muskilanci. Su ne irin wanda za a ga gasu ba su da matsala, amma kuma baka isa ka san sirrinsu ba. Su suna da ɓoye-ɓoye ne, ba kaman irin su Fatima ba. Su Fatima a Hausa yadda ake cewa Fatiman, su mutane ne waɗanda ba su yarda da nonsense ba. Duk koyaya kaɗan musu wani abu da ya taɓa musu zuciya, za fa su nuna maka. To amma ko bai wuce an jima kuma ku ci gaba da mu'amala da su ba. Su kuma su Khadija suna da riƙo, amma kuma suna da saurin yadda da mutane, kuma suna da fahimta, kuma ba su da girman kai. Sannan kuma musamman burjin su yakan so mace ta ɗan dinga samun lokaci, ko a ɗaki ne ko a waje ne, musamman ta ɗan dinga yawaita salati. Kanta zai washe kuma za ta dinga samun sauƙi, amma ta dinga ɗan keɓance mutane aƙalla ko da a wuni awa 1 ko kuma rabin awa, za ta samu natsuwa da kwanciyar hankali da nishaɗantuwa. Sannan kowaɗanne waɗannan akwai kasuwancin da in za su yi group ne ya kamata su yi domin su samu. Akwai wanda kuma in ɗaya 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 ne a cikinsu kowacce take so, akwai abubuwan da za su iya yi. Saboda a nan ɗabi'a ba ta zo ɗaya ba. Ita Fatima ita Hawa'i ce, ita kuma Khadija ita kuma Turabi ce. To kaga a nan gurin an saba a ɗabi'a, ba za a taɓa samun jituwa ba in an zauna guri ɗaya, amma kuma aka haɗa business ɗin zai tafi kamar hauka. To saboda haka kuma dalilin da isa na ce Khadija ta yi haƙuri da Fatima, saboda a cikin harufan Fatima akwai alifi, shi kuma alifi shine ƙololuwan daraja. In ka ƙirga akan daraja daraja daraja, banda zuwan alifi da dole Fatima ita ce za ta yi haƙuri ta bi Khadija in tana so ta samu. To amma a nan saboda daraja ta harafi na Fatima bayan Hawa'i ne, mai sauri ne, mai saurin abu ne, mai kaza kaza ne, sai ya kasance ga alifi a ciki. Sai da aka maganan gaskiya wannan alifin ya rinjaye harufa da yawa a cikin waɗannan. To shi yasa Khadija ta yi haƙuri ta sassauta ma zuciyarta. Sannan kuma wannan saboda ɗan rashin haɗuwan ɗabi'an, in sun haɗa kasuwancin su su biyun abin zai kyau, ga matsaloli. Shine sai muka ƙoƙari sai muka fitar da sunan Allah wanda zai hau kan sunan Fatima ya hau kan sunan Khadija, shine wa zayyana halin nazirina 333. Wannan in dai har kun yi ɗin yadda kika faɗa an haɗa kuɗin, to in Allah ya so yarda ba za a taɓa asara ba, za a samu. Kuma abin da zai samo akasin saɓanin ɗabi'an, wannan roƙon Allah wa zayyana halin nazirin ɗin zai kau da abin. Za mu dakata a nan saboda ba mu da yawan lokaci da za mu tsaya mu samu haruffan kowa mu masa ɗaiɗai. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu gama lafiya.